Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya. Na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Haidar yana magana ne tamkar zai yi kuka. Da sauri ya juya ya bar su Ruƙayyat tsaye, dukansu kasa hana shi suka yi, kamar zai tashi sama. Haka yake gudu da motar shi. Babu inda ya tsaya sai cikin harabar asibitin ya yi fakin, da sauri ya fito ya nufi ɗakin da Kausar ke kwance. Direct ya tura ƙofa babu shamaki. Mom na ganin shi ta ɓata fuska ta kwatsa mishi tsawa haɗi da cewa, "Haidar, wa ya kawo ka? Me ka zo ka yi mana? Mun faɗa maka ka fita daga harkar mu, ka je can ka yi rayuwa da matarka. Kafin ranka ya ɓaci, ka fita daga ɗakin nan. Mun bar ka har abada Haidar, kamar yadda ka nuna wa duniya ba mu isa da kai ba." Cak Haidar ya tsaya ya kasa ƙarasawa wajen Kausar, yana sauraron maganar Mom har ta dasa aya. Kai ya girgiza ya mayar da hawayen da ke son zuba a fuskar shi, ya ce, "Allah ba ki haƙuri Mom, ba na dawo ba ne don na raina ku ko don ba na jin maganar ku ba, sai dai na dawo ne saboda Nasir ya nemi na zo, Kausar na buƙatar taimako. Ku yi haƙuri kada mu." Dakata da Allah, taimakon me za ka ba ta? Bayan kai ne ka kashe mata rayuwa. Ka fita kafin na saɓa maka, kai kuma Nasir, idan ba za ka iya ba sai ka faɗa mun, mu samu wani, dama ai bakin ku ɗaya. A hankali Nasir ya sadda kai ƙasa ya ce, "Ko kaɗan Mom, ba zan iya ba ne. Na faɗa muku, Kausar ta zubar da jini, tana buƙatar wani. Yanzun ga shi duk an gwada nawa da na Dad bai yi mata ba. Shi ya sa na kira Haidar a gwada nashi ko Allah zai sa a dace. To ba ma son nashi. Babu na siyarwa ne? Ina ce ana sayarwa, to za mu siya ko nawa ne? Mom, babu wanda ya yi matching da nata. Idan akwai da ba mu sha wahala ba. Nas." Maganar Mom ta tsaya ne sakamakon numfashin Kausar da suka ga yana kaiwa yana kawowa kamar za ta tashi sama. Sai ta koma. Da gudu Haidar ya isa kanta ya haɗa bakin shi da nata yana ba ta agajin gaggawa. Mom da Dad da Nasir kiran sunanta suke gabaki ɗaya, amma ina. Da sauri Haidar ya fincike ta ya fita da ita emergency ward ya nufa da ita. Yana zuwa ya kwantar da ita kan wani gado. Ya ja jininta da nashi, babu ɓata lokaci ya auna, yana gwadawa ya ga ya yi daidai da nata. Kawai ya shiga zuƙo nashi. Yana gamawa ya tashi ya saka mata, babu wani gwadawa ko me. Haka dai ya saka mata shi tamkar zararre, haka Haidar ya koma. Coworkers ɗin shi kansu bin shi kawai suke da ido haɗe da mamaki. Su Mom na tsaye suna kallon ikon Allah, sun kasa magana. Da Mom ta zo za ta hana shi sai Dad ya riƙe mata hannu, jinin na tafiya. Haidar na tsaye a kanta yana ɗan danna ƙirjinta a hankali, numfashinta na dawowa kaɗan kaɗan. Haidar yana fita Ruƙayyat ta silale ƙasa ta fashe da wani matsanancin kuka. Faɗi take yi, "Shi kenan iya, na jawo wa kaina ruwa. Na tabbata yanzu na rasa Haidar har abada. Tunda hankalin shi ya dawo jikin shi. Na yi kuskuren da na bari har ya kusanci Kausar. Dama malam ya faɗa min kada na yi kuskuren barin hakan ta faru. Ga shi tun ba a je ko'ina ba na rasa abin da na fi so duk duniya. To wallahi iya, bari ki ji. Idan har na rasa Haidar to ni ma fa za ki rasa ni. Dan babu abin da zai hana ban shiga uwa duniya ba. Tunda shi ne kaɗai autan maza ko? Shegiya mai hali irin na uwarta, ke ba za ki taɓa cin ribar zaman duniya ba, to sai ki tafi duk gidan uban da za ki, banza kawai. Don Allah ni kam kada ki ƙara zagi na, ki bar ni na ji da bala'in da kika saka ni a ciki. Da ba ki sa na so shi ba, ai da yanzu ina zaman lafiyata." Iya za ta yi magana, Murja ta yi saurin tararta tana cewa, "Don Allah ya isa haka, wannan faɗan da kuke ba shi ne mafita ba. Mafita ɗaya za mu samu yanzu, domin kuwa yanda kuke cikin matsala, ni ma haka nake cikinta, komai ya lalace. Lokaci ɗaya, yanzun haka daga gidan Rough Coins nake. Na sake komawa, ya sake min korar kare, na kula duk wani shiri da na yi a kansa ni ma ya lalace. Shi ya sa fa na zo na faɗa miki ke ma na samu taki matsalar. Don haka yanzu zama bai gamu ba. Tashi za ku yi mu tafi mu gama. Ina da wani hatsabibin boka, sha yanzun magani yanzu. Dama kin san akwai mafita kika bar mu muna ta hayaniya." Ruƙayyat ta faɗa tana share hawayenta, kai Murja ta ɗaga mata ta ce, Ba dogon bayani za mu tsaya ba, ku tashi kawai mu kama hanya. Dan akwai tafiyar ƙafa mai tsayi, amma sai kin tafi da kuɗi fa. Murja, kuɗi ba damuwata ba ne idan har buƙatata za ta biya. Haidar kawai nake so ya dawo hannuna na juya sa yadda nake so. Kada ki damu, wannan duk mai sauƙi ne. A aikin Boka Rusau, ko kashewa kike so zai kashe take. Ruƙayyat ta ji daɗi, take suka shirya suka fita, sai magamar Jibiya. Kausar kuwa jinin na shiga numfashinta na komawa daidai har ya ƙare. Duk suna tsaye a wajen. A hankali ya sa hannu ya sake ɗaukar ta cak ya mayar da ita ɗakin da take. Ya mayar mata da drip, ya ɗauki wasu allurai ya yi mata. Take ta koma barci, su Mom na tsaye suna kallon sa. Yana gamawa Mom ta yi gyaran murya ta ce, "To ka gama, mun gode, sai a samu hanyar fita ko?" Idon Haidar ya sake cikowa da ƙwalla, a hankali ya isa gaban Dad ya faɗi ƙasa ya ce, "Dad, don Allah na san kai kaɗai ne za ka iya yi wa Mom magana ta ji. Na san na yi muku laifi a rashin sani lokacin idona ya rufe. Na rasa gane mai kyau da mara kyau. Wallahi yanzu na yi nadama sosai. Don Allah ka ce mata ta bari na kula da Kausar. Wallahi na yi mata alƙawarin da Kausar ta samu sauƙi na daina shiga lamarinta." Ƙaryar banza. Mom ta faɗa. Da sauri Dad ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa Aisha, ki bar shi ya duba ta tunda ya ɗauki alƙawari. Daga asibiti kun raba jiha da ita. Ka amince?" "Na amince, Dad." Da sauri ya amince. Mom ba ta so hakan ba amma ta haƙura. Haidar ya ji daɗi har cikin ranshi, shi ya sa ya ja kujera da sauri ya zauna a gaban Kausar yana ƙare mata kallo. Wani santa na ƙara shiga zuciyar shi. Time ɗin Dad ya duba ya ga ƙarfe 3:30 na rana, ya ce wa Mom su tashi su je gida, idan ya so an jima sun dawo kafin lokacin ta farka. Babu musu Mom ta bisa suka tafi, Nasir ma tafiya ya yi. Ya rage daga Haidar sai Kausar. Suna fita ya tashi daga kan sofa ya koma kan gadon da take kwance. Ya zauna yana shafar sumar kanta. A firgice ta farka ta fasa ihu tana faɗin, "Wayyo Allah yaya Haidar, ka yi min a hankali, da zafi zan mutu. Wallahi ban taɓa yi ba, kada ka kashe ni, mutuwa zan yi. Wayyo Allah zafi." Da sauri Haidar ya tashi yana riƙe ta, amma ina, shure-shure kawai take kamar za ta faɗo kan gadon. Danne ta yi saboda surutun da take da ihu, ya haɗa bakin shi da nata. Kasa motsi ta yi, a hankali ta fara buɗe idanunta. Ganin mutum a samanta ya haɗa bakinsu waje ɗaya ya sa ta ƙoƙarin ƙwacewa. A hankali Haidar ya ɗago kanshi suka haɗa ido. Lokacin ta gane ashe asibiti take. Ƙoƙarin tashi zaune ta yi amma ina, ƙasanta ya yi mata nauyi, fashewa ta yi da kuka ta ce, "Wash yaya Haidar, zafi nake ji. Ban iya tashi, me ya faru da ni? Ba dai mutuwa zan yi ba. Ya Haidar, ba ka yi min a hankali ba. Ka ɗauka abin da matarka ta faɗa maka gaskiya ne? Wallahi ban san ma." Hannu Haidar ya sa da sauri ya daɗe mata baki yana girgiza kai. Take hawaye suka fara zarya a saman fuskar shi yana cewa, "I'm sorry Kausar. Na yi miki mummunan fahimta. Wallahi na ɗauka abin da 'yar iskar yarinyar nan ta faɗa min is true. Ban san me yake faruwa da ni ba da har ta samu nasarar shiga tsakanina da abin da na fi so duk duniya. Banda annabina da iyayena babu wanda na fi so sai ke. Wallahi na yi nadama Kausar. Na gane kuskurena a lokacin da wuri ya ƙure min." Kuka ne ya ƙwace wa Haidar mai sauti tamkar ƙaramin yaro. Murmushi mai cike da farin ciki Kausar ta yi ta ce, "Alhamdulillah, tunda har yanzu ka fahimci haka. Ka gane duk makircin Ruƙayyat ne, amma me yasa lokaci ɗaya ka ƙi ka fahimta? Ka yi min mummunan zato bayan ka san irin tarbiyyar da iyayena suka bani." Kausar, ni ma ban sani ba. Zuciyata ce ta yi zafi lokacin da na kama ki gidan Rough Coins. Sai kuma ƙawarki ta ida lalata komi. Wallahi ban san ta ya aka yi har na biye mata ba. Ga shi yanzu komai ya lalace Kausar. An raba mu a lokacin da muke da buƙatar kasancewa tare. Duban shi Kausar ta yi da sauri ta ce, "Kamar ya an raba mu?" Tashi zaune Haidar ya sosai yana girgiza kai ya ce, "Mom ba ta bar asibitin nan ba Kausar, sai da ta sa ni na ba ta takardar sakinki. Ta ce wahalar da ke nake, don haka aurena da ke ya ƙare. Hankalina ya tashi, na rasa meye mafita yanzu." Tun da Haidar ya fara magana Kausar ta tsaya tana kallon sa, hannunta Haidar ya kama ya ce, "Please, Ki sama mana mafita, wallahi ba zan iya haƙurin rashin ki ba. Idan ke kin iya, ni kam ba zan iya ba, ke ce rayuwata. Na tabbata idan har kika ce wa mom kina so na ba za ki iya rabuwa da ni ba. Za ta bar ki ki koma gidana. Don Allah ki tausaya wa rayuwata please. Za ki amince? Haidar ya ƙarasa magana yana tambayar ta, kai ta girgiza mishi ta ce, ba za a yi wannan rashin kunyar da ni ba. Kai da ka ɓata ka gyara abinka, ni kam ba da ni ba. Wash! Ta juya kanta tana nishi, kasa cewa komai yayi, sai binta da kallo. Su Ruƙayyat matafiya sun isa garin Magama suka kama hanyar wani ƙauye da ake kira ‘'Yar Dole. Da suka isa cikin ƙauyen ma sai da suka yi tafiyar ƙafa mai nisa kafin suka je dajin da bokan yake. Suna isa Murja ta fara kirari. Masu kirari tana faɗin, Boka Rusau ina kake shege ɗan shegiya. Ina wani idan ba kai ba, wa ya ce zai ja da kai ya kwana ƙiyama. Boka mai aiki yanzu magani yanzu. Baƙin mugu sunanka kawai ake ji, firgicewa ake. Ina ga kayan aiki a kan mutum. Motar wuta ko ta cika sai ka maƙale a bayan motar. Take boka ya bayyana yana wata mahaukaciyar dariya, Iya ta ƙarasa wajen shi haɗi da yin sallama, take ya fasa ihu ya ce, ya za ki korar mana mutane? Ko an faɗa miki nan wajen ana yi mana sallama? Tsafi ya huci zuciyar boka, bata sani ba a yi mata afuwa bata sani ba. Murja ta faɗa jikin Iya har ya fara rawa saboda tsoro. Duk yawon ta gidan malamai da bokaye bata taɓa zuwa irin wajen nan ba. Boka ya sake kwashewa da dariya ce, na ji, na san me ke tafe da ku. Ke akan saurayinki ne ya juya miki baya, ke kuma mijinki ya koma wa matar shi. Ya juya miki baya yanzu. To kada ku damu, kun zo wajen da za a share muku kukanku. Ke zuwanki ne na farko yau, don haka za mu yi miki wanka da ruwan magani. Idan kin amince shi kenan. Shiru Ruƙayyat tai tana kallon Iya da Murja ta kasa magana. Boka ya sake daka mata tsawa ya ce, da ke muke kin yi shiru. Idan ba kya son aikin za ku iya tafiya, amma fa ke da samun biyan buƙatar ki har abada. Babu wajen wanda za ki je ya biya miki buƙatar ki idan ba nan ba. Iya ce ta yi saurin furta, a'a boka, ba a yi haka ba. Ta amince, mu dai kawai buƙatar mu muke so ta biya. Da buƙatar mu ta biya shi kenan, ka yi mata ko ma meye ta amince. Ba ke muke so ki amsa mana ba, ita muke so mu ji ta bakinta. Idan ta amince. Boka ya faɗa, Iya ta yi saurin zungurin Ruƙayyat a kan ta ce ta amince. Murya na rawa ta ce, na amince boka in dai buƙatata za ta biya. An gama yarinya, buƙatar ki ta biya, zo mu shiga daga ciki. Babu musu Ruƙayyat ta bi boka a baya, Iya da Murja na zaune suna jiran tsammani. Sun daɗe a 'yar bukkar da suka nufa kafin suka fito. Ruƙayyat na faman gyara zani da ɗankwali. Bayan sun zauna boka ya ce, ga wannan layar, cikin tsohuwar rijiya za ku saka. Wannan kuma idan zai kwanta barci, ki baɗa mishi a kan gadon shi. Idan kuka yi wannan ke da rabuwa da shi har abada ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba. Sannan za ku ba da kuɗin aikinku jaka 200. To boka, an gama. Iya ta fuske jakar Ruƙayyat ta ciro kuɗi ta ajiye gaban boka. Boka ya maida dubansa ga Murja ya ce, ke kuma idan har ba ki yi da gaske ba yaron nan shirin rabuwa yake da ke har abada. Domin saboda yarinyar nan da yake so, ko uwayen shi ne a shirye yake zai iya rabuwa da su. Don haka ki bi a hankali, ga wannan ki zuba mishi cikin abincin shi. Ki tabbatar ya sha zai dawo gare ki kamar da ko ma ya fi. Kin ji ko? Na ji boka. To ki ajiye kuɗin aikinki ku kama hanya, shaiɗanu sun sallame ku. Murja ita ma ta ajiye nata kuɗin suka tashi da sauri suka fara tafiya babu waige har suka fito a dajin. Suka hau motar dawowa gida. A hanyarsu ta dawowa Ruƙayyat ta fashe da kuka tana faɗin, Murja kun cuce ni wallahi. Da na san fasiki ne bokan nan da ban zo wajensa ba. Da na haƙura da matsalata, ta ya za a ce idan mutum na son buƙatar shi ya biya sai ya sadu da kai? Kun ji shegen warin da yake, amma a haka ya haɗa jiki da ni, maybe ma yana ɗauke da cuta ya goga min. To ke me yasa bai keɓe da ke ba idan ba mugunta ba? ‘Yar dariya Murja ta ce, wallahi kin bani dariya, a haka kike so buƙatar ki ta biya ba tare da kin kauce hanya ba? Ni kin san sau nawa nake ba wa boka kaina? To yau ma sa'a aka ci don mun je da ke. Ke kuma sabuwa ce, ni kam wannan ba komai ba ne in dai buƙatata za ta biya. Yanzun kam na san kin samu kan Haidar, kina zuwa gida za ki manta da komai.
Na manta? Ta ya zan manta bayan da aurena na yi zina da mijin da ba nawa ba? Haba don Allah. Ruƙayyat ta ƙara fashewa da kuka. Salati iya tai ta ce, ikon Allah. Ni Hafsatu. To don ubanki idan buƙatar taki ta biya, uban wa zai ji daɗi idan ba ke ba? Baƙar munafuka. Ko shi Aliyu zai zauna da ke ne bayan ya gano gaskiya kike yin haka ne? Kullum ke ba kya ganewa sai ki saka mutum abin da zai dawo yana da na sani. Gaskiya halinki ba mai kyau ba ne ba. Ba mai kyau ba ne. Shegiya, to uban waye ya ce kika amince? Ai da kin zauna da damuwarki za ki ga idan zan ƙara taimakon ki. Kada ki ƙara mana, wa kika yi wa ba kanki ba? Ke ma ba kya shan jar miya. Kun ga dan Allah ku yi haƙuri ku fahimci juna, duk wannan maganar ba ta faɗa ba ce. Kin ga Ruƙayyat, ki yi shiru don Allah. Tsaki Ruƙayyat ta ja bata sake magana ba sai iya da ke ta auna mata zagi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.